Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah allazi hadana li hadha al-islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Masu sauraron mu duka ko'ina da ko'ina daga duniya, muna gaida ku, sannunku da rana ko sannunku da ko lafiya, saboda bambancin lokaci da yanayi. Ba wani bayani muke da shi ba game da batun karin kaya, kuɗin kaya da ake karawa cikin kasa, wanda ya wuce misali, lamari ya tabarbare. To don shi abin da ke ciki ne, muna kiran gwamnati farko ya ɗauki mataki a take, kowane hanya zai bi batun petrol prices, wato pricing petrol da taxes nan, a yi ƙoƙari a samu a rage shi. Aka iya aka rage wannan da wasu matakin da mu ba mu sani ba, to kagan komai duka ya zo kasa. To wannan ne ainihin bala'in farko. Bala'i na biyu shine mu da kanmu, wato masu sai da kaya daga stores, masu sai da kayan abinci, masu menin da menin, mu kuma muna ciki. Ko da dai mun yi magana, gwamnati shine ainihin makamashin abun da ya kawo ga abu. To don shi mu ma mu yi ƙoƙari mu ji tausayin kanmu, mu ji tausayin 'yan mutanen da muke rayuwa da su. Kamar kan na yi magana cikin English version, cikin Alkur'ani, Suratul Nisa, ya yi batun wato makwabci, kan da za ka yi zama da shi ka ji tausayin shi. Jin tausayin shi ba wai shi wanda kuke gida guda ba, ka yi ƙoƙari cikin ma'amalan sai da kayanka, ka yi ƙoƙari. An san dai yana da wuya tax, in an kara tax, an kara petrol, ba kan da za ko ba kan da zaki, amma ke ma ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙari ki dan rage kaɗan kan da za a yi wanda ke kusa da shi ma ya samu ya yi rayuwa, ya ci ya sha. To don shi kan wannan muke kira, da akwai tausayi cikin kasan ga. To saboda tausayin kasan ga ne ya bar muke zama lafiya. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum allazi la yamut. Wallahi in tausayin mu ya gudu, kaman kan da muke kakkara kaya kan banza da kan abubuwa da ba wai kan banza ba dai, ko da dai akwai dalili, saboda gwamnati ya kara abu dole a kara. Ainihin duk wani matsalan duka da abun daga wurin gwamnati ya fito. Amma mu ni magana na bisa kan mu da kanmu yake, mu ma mu yi ƙoƙari, ko da gwamnati ya kara, mu yi ƙoƙari in ya te zira'i ɗaya, kamar one step ko one step ko two step, mu ma mu te three steps ko four steps. Amma in gwamnati ya te one step, two step, sai mu muka je nine ko 10, kagan ba adalci ciki. Wallahi mu yi ƙoƙari mu ji tausayin juna, Allah ya ji tausayin mu. Wallahi summa tallahi, in ba mu ji tausayin ɗan uwayen mu ba, wallahi summa tallahi Allah ya ɗauki tausayin shi, mun ga kasan ga mu duka ba mu iya mu zauna. Don shi mu yi ƙoƙari, na kiran hajiyoyi da alhazai da manyan masu kuɗi da manyan masu businesses da masu abinci da masu kowane aiki ne duka, mu yi ƙoƙari, musamman mu cikin zangonninmu, mu yi ƙoƙari mu ji tausayin mutanenmu. Kan da za a yi, in dai ka samu ɗan kaɗan wani riban da zai yi kai da mutanenka da iyalinka za ku yi rayuwa, ka yi na Allah sa albarka har lokacin da Allah zai iko kasan ya dawo ciki. Ban da shi maluma, sarakuna, limamai, pastors da sauran, a make sure kowane masallaci duka hutuban Juma'a a ɗauki a yi magana bisa kan wanga maganan da yake yin nan. Wallahi summa tallahi, in ba shi ba, in fitina Allah ya tashi, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fitina wanda in ya zo ba kan, ku guji fitina wanda in ya zo ba kan me shi yake, yana kare kan kowa ne. Ku guji fitina yana kare kan kowa ne. Duk wanda ya kawo fitinan nan ba kan shi zai kare ba, yana kare bisa duk wani wanda yake nan ne. Wallahi in ba ka yi magana ba, ko in ba ki tashi kin yi magana kan wanga bala'i ba, wallahi in fitina ya zo Allah bai bari ka. To don shi Allah kai ne shaida na, na yi daidai ƙoƙari na, a yi ƙoƙari a ji tausayin talakokin da muke tare da su da wanda suke nan suke fama, ko ma ba talaka ba, mu da muke, kowa wanda yake da wanda abun da yake da shi, a yi ƙoƙari prices na a ɗan yi wanda za a samu riba aka samu, amma riban keta, don Allah a ji tsoron Allah da bala'in Allah da zai sauko. Tausayi muke da shi ya sa Allah yake tausayin mu, amma da muka ce ba mu tausayin juna, to ai an ga abin da ke faruwa. To amma ban iya ce mai aiki ko wanda take aiki laifinta ne, wallahi ba laifin mai shi ba ne, amma ina kira mai shi kuma ya sa wayo da hikima kan da zai yi mutumin da ke nan ko makwabcin shi ko makusancin shi ko wani talaka ya samu ya yi rayuwa, mu duka mu samu albarka, mu samu zaman lafiya da jin daɗi. Amma wallahi in dai ba wannan ba, Kana son ka ɗauki wanga abu batun gwamnati, ka ɗauki ka ce za ka bari gwamnati ya yi fushi ko menene, gwamnati shi ba ruwan shi. To don shi in ka ce za ka yi, za ka damu talakoki ne. Don shi ƙarshe ƙarshe muna kira gwamnati nan ya yi ƙoƙari ya ɗauki mataki bisa kan batun lamarin ga. Wallahi summa tallahi, ba abun da ya kamata mutane su zauna suna dariya ba ne, ba abun da ya kamata kuma a zauna ba a magana ba ne. Kowa duka yi magana, masallatai a ɗauki hutuba a ta jin tausayin mutane, mutane kuma su ta ƙoƙari suna taimakon wanda ba su da shi kwanan. Duk wanda ke kukan abinci ko yake kukan wani ɗan taimako, wallahi kana da shi ka taimake shi. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.